Matasa a baya, wanda a yau su ne dattawa kuma masu faɗa a ji, aiki suka yi tuƙuru, shi sa suka zama abin alfahari.
Da suka miƙe saboda sun yadda a zuciyarsu ma za su iya, ba ragwaye ba ne, ba shashashai ba ne, da sun tsaya sun lido sun karta.
Sai dai a yanzu wasu daga cikin matasan sun riƙi wasanni ƙam-ƙam, inda in ka shiga wasu unguwannin za ka ga an yi da'ira ana fama.
A tunanina dai da fahimta ta, yana ɗebe mana kewa.
To ko hakan zai kai su ga tudun mun tsira? Su kuwa al'ummar garin Fancankwari kokawa suka yi akan wani dagaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda kake kallon zai cece ka makaho ne, kuma sai ka je gurinsa.
To ko akan me? Idan an biyo mu cikin shirin za a ji. Yayin da mutanen Fancankwari ke kokawa akan wani dagaci, su kuwa matasan Wudil roƙo suka miƙa ga mahukuntan yankin.
Yanayi idan ya taso irin wannan, a ringa duba da yanayin abin da suke yi.
Duka idan an biyo mu a cikin shirin za a ji yadda za a warware zare da abawarsa. Muna kuma tafa da fanninmu na halittar jikin bil'adama, da fatan za ku ba mu aron kunnuwanku don jin yadda za ta kaya. Mai sauro, assalamu alaikum. Barkanmu da haka, sannan mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Baba Suda, wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, wazantarwa har ma da zurfafa bincike kan abubuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abakar Sabu, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci, wanda za mu fara da labarai a takaici.
Gwamnatin jihar Kano ta ce nan gaba kaɗan jami'anta za su fara shiga lungu da saƙo na ƙananan hukumomin jihar 44 domin jiyo ra'ayoyin al'umma game da aikin da suke buƙatar gwamnatin ta yi musu a yankunan su. Sabuwar mai baiwa gwamnan Kano shawara kan faɗakar da al'umma, Bilkisu Yakubu Inda bace ta bayyana hakan yayin ganawarta da manema labarai a nan Kano. Ta ce yadda gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya shiga cikin al'amarin lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, haka su ma za su shiga cikin mutane don su jiyo abubuwan da suke buƙata domin aiwatar da shi a jihar. To a nan kuma al'ummar garin Hamdallahi da ke mazaɓar Fanda a ƙaramar hukumar Albasu sun jaddada roƙonsu ga gwamnatin jihar Kano wajen gyara wani rami da ke barazana ga rayuka da dukiyoyin al'umma a yankin. Guda daga cikin mazauna yankin mai suna Aliyu Abdulkarim ne ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai. Ya ce hakan na zuwa ne shekara ɗaya da zuwan gwamnan Kano yankin domin buɗe wani aiki, har aka faɗa masa ƙalubalen ramin da mutane ke fuskanta a yankin, musamman ma a lokacin damina. Ita kuwa ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin koyawa matasa sana'o'in dogaro da kai na M&B Babu Maraya Sai Rago a ƙasar nan ta ce akwai buƙatar idan gwamnati ta jagoranci koyawa matasa sana'a, a riƙa saurin ba su jarin da za su yi sana'a ta yadda za su riƙa dogaro da kansu, don ganin an cire musu sha'awar harkokin faɗan da ba da fashin waya da kuma shaye-shayen kayan maye, kamar yadda shugaban gamayyar ƙungiyoyin Comrade Muhammad Umar Ɗanbarde ya bayyana wa da FM hakan a ranar Litinin. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayin da kuka turo mana kan jigonmu na shirin da ya gabata, wanda ya duba kan yadda ya kamata a ce al'umma sun kula da yadda ake yin bikin saukar Alkur'ani na gaskiya da kuma na je kana yi ka a cikin wasu daga cikin makarantun Islamiyu, tare da zakada Aminu Ahmad Abbas.
Sakon farko ya fito ne daga Khalifa Yelo Kura, wanda ya fara da cewa Suda sarkin labari. Wannan matsalar ta daɗe tana faruwa in dai mutum yana da kuɗi ko kuma ɗan gidan wani ne ko izu bai da shi, kaga ana cewa ya sauƙi. Fatan mu dai Allah ya ganar da masu irin wannan halin gaskiya su gane ba a ƙarya da ilimi. Shi kuwa saƙon Real Esa ya ce wallahi halin da ake ciki kenan, an daɗe ana irin wannan ta'adar, mutum in dai da 'yan kuɗinsa habawa ai tuni za a ce masa ya sauƙi. To fatan mu dai Allah ya sa masu yin ƙaryar ilimin su gane gaskiya, domin shi fa ilimi idan kayi kayi, idan baka yi ba baka yi ba kawai. Shi kuwa wannan sako yake cewa kawai dai tuni suka samu wajen zama saboda abin ya zama rigar ado. Duk inda ka zagaya a yanzu maganar saukar Qur'ani mai girma ake yi. Wannan cakwakiyar sai dai a yi wasiya sayyadi tuni su ji tsoron Allah, wannan shine mafita. In ji saƙon Sabi'u Umar Ajingi. Zakariya Murtala ya ce Suda kenan, ai wannan abin da ke faruwa kenan, cikin kaso 100 kaso 10 masu hadda, amma sauran duk 'yan fashion ne wallahi. Da fatan malaman Islamiyu za su na tantance ɗaliban da suka cancanta ba kawai ta neman suna ba. Allah dai ya kyauta, amin. Daga Zakariya Murtala Darmanawa. Gaskiya Baba Suda, yawancin makarantu haka suke, saboda sun fi son wanda zai biya kuɗi ta yadda za su tsula mai kuɗi. Allah dai ya kyauta, in ji saƙon Muhammad Kabir Dauda. Shi kuwa Saƙon mai salati Haruna ya ce kai Baba Suda, Ƙur'ani fa ba abun wasa ba ne, don Allah iyaye da malamai mu kula sosai. Saƙon Minal Ammar Return ta ce gaskiya dai kam yanzu harkar kawai ta zama ta kasuwanci, a tsara a kwashe kuɗaɗe, Allah dai ya samu dace. Da saƙonnin Return ɗin muka ƙarƙare, Abubakar Sabo gare ka.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda wasu daga cikin matasa ke barin lokacin na tafiya kawai ba tare da sun amfane shi ba, wato dai ba su yi amfani da shi yadda ya kamata ba. Domin sau tari matasan kan mai da hankali wajen abubuwan da ba zai amfane su ba, bare ma ya amfani wasunsu. Misali, kallon ƙwallon ƙafa ko zama a majalisa tare da yin musu na tsawon lokaci ba tare da yin karatu ko aikin wata sana'a ba. A wasu lokutan ma amfani suke yi da wayar hannu wajen yin chatting ko kalle-kallen da babu gaira ba dalili. Duk da yanzu wasu kan hada da yin wasanni a wayar irin su game da ludo, wanda a da ɗan dais ake bugawa a gilas, sai ka ji wani kes kes sai lambobi su fito, wata ɗaya, wata shida, wata biyar da dai sauransu. A wani lokacin ma akan samu shida guda biyu ta fito, nan da nan kuma sai ka ga mutum ya washe baki kamar gaunan auduga, domin wannan yana nuna cewar ya samu dama don ya ƙara bugawa, alabashi ya ƙara samun wasu lambobin. To inda a yanzu aka maida lidan na zamani wanda ake yi a wayar salula, da kuma ka shiga wasu unguwannin za ka ga tarin matasa sun kewaye waya guda ɗaya, wasu na kallo, wasu kuma na yi. A hankali a hankali ba tare da sun sani ba sai a ɗauki dogon lokaci ana yi. Kuma mutum bai je ya yi wani abu da zai taimaki rayuwarsa ba ko kuma rayuwar wani, musamman mahaifa idan akwai su a taya su aiki, ko kuma iyali ko da renon yara ne idan da akwai su. Tunda dai rayuwar cuɗe ni in cuɗe ka ce, amma sun gwammace su ta ɓera ɓari wajen yin aikin baban giwa. Kowa dai ya san yadda lokaci ke da matuƙar amfani a rayuwar ɗan adam, kasancewar yana da tsadar gaske, domin idan ya wuce ya fa wuce kenan, ba zai dawo ba. Kuma matasan kan yi lidan ne a lokuta daban-daban da suka haɗar da safe ko da yamma ko da tsakar rana, wasu ma da daddare, har kuma a kai talatinin dare. A wasu lokutan ma wasu da matansu suke yi, ko kuma su ma matan an zargi cewar sukan yi a tsakaninsu a cikin gida. Kayya hakan ce ta sa Suda ya tashi jakadansa Adam Abubakar inda layi har wajen da ake yin irin wannan wasa na ludo a wayar salula don jin dalilin da ya sa suka zaɓi su dinga yin ludo ɗin maimakon mai da hankali akan abubuwan da zai amfane su sama da ludon.
A tunanina dai da fahimta ta yana ɗebe mana kewa, kuma inda muke zama haka to mun dawo daga gurin aiki ne, yana ɗan ƙara mana nishaɗi kamar abin da bature ke cewa recreation activity. To yana cikin recreation activity da muke yi, wato wasa ne wanda muke yin sa na lokacin da ba ma cikin aiki don nishaɗi da walwala.
Me kenan?
Maimakon a zauna ana kallon titi ana yi da wancan ana kallon matan mutane, to mu mun gwammace mu zauna mu yi ludo mu raha.
Kawai wasa ne na nishaɗi ake yi da ka zauna kuna cacan baki ko kuna yi da wani ko ana wani musun bal ana waye, to duk ba shi da amfani. To a wani a ita ludo kawai tana ɗan ɗauke kewa ne kawai, a ɗan yi raha, a yi wasa, a yi dariya kawai shine.
To ita lidan tana da amfani kenan?
Ni lokacin da na riski ludo lokacin da aka yi lockdown ne. Zama guri ɗaya wanda al'umma ba su saba ba, wannan shi ya haifar da ludo ma ta samu karɓuwa a cikin al'umma.
Kai ma a lokacin ka karɓe ta.
Gaskiya a lokacin ma ni ban karɓi ludo ba sai daga baya. Abin da ya shafi kallon bal ko irin su ludo ana yin sa ne bisa wani lokaci da ba muhimmanci ne da shi a gurinka ba.
Dama akwai lokacin da bai da muhimmanci.
Akwai.
To ko a baya idan aka yi waiwaye ta mahangar tarihi za a ga cewa mafi yawancin wanda suka riƙe manyan mukamai a baya sun tsaya ne sun yi amfani da lokacinsu na ƙuruciya wajen yin abin da ya kamata na yin aiki tukuru har suka zama abin da suka zama. Kuma duniya ce alfahari da su, kamar yadda masanin tarihin nan Malam Ibrahim Aminu ɗan iya ya ƙarin haske.
Lokacin da aka fara siyasa a Najeriya 1923, ba wani babban mutum a arewa da yi karatu ya fito da zai a hango shi a yi da shi. Duk ƙananan yara ne. Wanda ya zama firemiya ya zama shugaban arewa baki ɗaya an haife shi 1910. Da haka a lokacin 1923 shekararsa 13. Wanda ya shahara a kan harkar radical politics, Malam Aminu Kano, an haife shi 1920. Da haka a lokacin shekararsa 3. Maitama Sule ko Joseph Tarka ba mahaifinsu ba. Wanda ya zama prime minister Abubakar Tafawa Balewa an haife shi 1912. Don haka a lokacin ya fi shekara 11 ba. Suna ƙanana ba a zancen su. Amma daga baya 1945 da aka yi written constitution, arewa ta fara siyasa. Da suka miƙe saboda sun yadda a zuciyarsu ma za su iya. Ba ragwaye ba ne, ba shashashai ba ne. Da sun tsaya sun ludo sun karta sun kwado sun shashanci sun yi rarini guda ba su yi amfani kansu ba, da ba su kai inda suka kai ba.
Don jin yadda ya kamata a ce matasan sun yi amfani da lokacinsu da lafiyarsu a lokacin ƙuruciya domin a gudu tare a tsira tare, jakadan Suda Saifullahi Abdullahi ya yi taɓin alli da ɗaya daga cikin malamai a nan jihar Kano, Malam Murtala Adam Jilawa.
Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine ka amfani abubuwa guda biyar gabanin biyar su cin musu. Na daga ciki akwai lokacin ka, lokacin da kake da shi arha, wani lokaci baka da wannan lokacin. Rayuwar nan da mutum yake da ita ga ta nan yana raye yana abin da ya ga dama, ta ba da wannan rayuwar. Dukkanin abin da kake da shi na dama da lokaci da faraga zai ƙwace shi. Sa wani guri Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni'imomi guda biyu mafiya yawancin mutane za su ci da yatsa a kansu, sai ya ce siha wal farag, lafiyar da Allah ya ba mutum da lokacin da baya komai a cikinsa. Da haka sai mutum ya ciza yatsa ya ce ina ma yayi kaza yayi kaza, da ya taimaki kansa. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tsofaffi kaɗan ne, mafiya yawancin su du matasa ne, wani ma shekararsa 10, wani 12, wani 14, wani 18, haka suke, amma suka amfanar da rayuwarsu gurin haddar hadisan manzon Allah, haddace alqur'ani, yawan sallar dare, qiyamul laili, yawan yaki da abubuwa na alkhairi. Da aka kai ma matashi abin da ake so ka amfani lokacinka, duk inda ake karatu ka je ka ji, ka ɗauki wani abu da ba ka sani ba, ka yawaita karanta alqur'ani, ka yawaita hadda alqur'ani, ka yawaita yi abin da zaka mora nan gaba, domin akwai lokacin da zai zo tsufa ya zo maka baka da wannan damar. To in kana yaro kai ka ajiye, shikenan sai ka amfana.
To wannan dai shine jigon rahotannin namu na wannan rana, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, inda jakada Amar Gazali Yakubu ya leƙa mana shafin har ma kuma ya tsakuro kaɗan daga cikin ra'ayoyin naku.
Safiyanu Mustapha Gai kace tun lokacin corona sanda aka yi lockdown na ga matasa ana ta ɓata lokaci a kan ludo, amma ni har yanzu ban taɓa ɓata lokaci na a kansa ba. Abdullahi Walizawa ciki dafe haɓa yayi ya ce Baba Sudani dai kowane lokaci ina wajen neman na kaina domin rufawa kaina asiri. Ya kamata yan uwa matasa ku daina ɓata lokacinku a kan abin da ba zai amfanar da ku ba. Daga nan sai ya ƙara jiya zuciya ya ce Allah shi kyauta, sai ya buɗe hannu har daga dantse kai ka ce zai naushi. Maryam Muhammad mai gida ta ce ni wallahi ma ban iya gem ba kuma bana so kwata-kwata, balantana na maji zan yi. Kai na fatsa ni wannan al'amari ko ta waya ne wani na ga yana yi goge masa nake, balantana wayata. Yayin da Harazimi Aminu Sidi mai zoɓo yake cewa alhamdulillah bana ciki, yaushe ma na gama fama da yara a aji har na samu lokacin ludo, su ma masu yi Allah ya sa su gane. Fadima Hausawa take cewa babban abin takaicin su da shine kaga kowa ya tafi sallah amma su suna ta fama, ba fa iya matasa ba ne har da magidanta wallahi masu iyalai, Allah dai shi kyauta. Yayin da Ruki Larki take cewa wallahi haka suke, Allah ya shirya kawai. Dini Zaki ya ce tabbas zancenka haka yake, abinda zai baka mamaki matasanmu sun fi mayar da hankali a kansa maimakon su fi mayar da hankali a wajen sana'a. Fatan mu dai Allah ya shirya. Ɗayyab Tela Ɗangoro kace haka ne tana kasancewa, mafi yawanci zaka huce matasa suna yin wasan cashar ludo a gefe ɗaya. Gaskiya matasa ya kamata mu tashi mu nema kanmu mafita, mu nemi sana'a. Yayin da Inusa Sale Gamadam ya ajiye zuciya ya ce ai yanzu ludo ta yi tasiri a zuciyar matasa domin ma yanzu wasu sun mai da ita sana'a. Fatan mu dai Allah ya sa mu tashi mu nemi na kanmu mu bar aikin kawai. Daga nan sai ya fita a guji. Mariya M Kamis ta ce ai rashin sanin darajar lokaci kawai yake sanya wasu daga cikin matasa mu yin wannan aiki da babu lada a cikinsa sai dai ma ɓata lokaci. Tarin sakonnin ku masu sauraro na so karanto ra'ayin Yusuf Abdulsalam Ibrahim da Dahiru Muhammad Garko da Yakubu Muhammad da Muhammad Nur da Hamza Idris Getso da Adamu Idris Lawan, amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ka matashin dattijo.
An gai da Baba Gaza, za kuwa mu lega kasuwa wajen Muhammad Umar Sharaɗa don karɓar talla. Yanzu kuma sai ƙaramar hukumar Wudil, inda wasu daga cikin matasa da magidanta 'yan asalin ƙaramar hukumar da ke aikin koyarwa na sa kai, wato voluntary a turanci, har ma da masu aikin gadi da masu kula da walwalar ƙananan yara wato nani, duka kuma na sa kai wanda suka shafa shekaru suna yi domin taimakawa yara da matasa masu tasowa wajen ganin sun samu ilimi mai nagarta don su ma a yi alfahari da su a gaba. Su ne suka ga dacewar miƙa roƙonsu ga mahukuntan ƙaramar hukumar ta Wudil domin a share musu hawayen da ya daɗe yana sharara a fuskokinsu na ɗauke su aikin koyarwa na dindindin, kamar yadda shugaban ƙungiyar Kabir Idris Ado ya shaida wa Suda jim kaɗan bayan kammala wani taro da suka yi tsakanin 'ya'yan ƙungiyar a ƙaramar hukumar ta Wudil.
Ci gaban malaman sa kai na local government da kuma matakin jiha. Wannan shine dalilinmu na farko na kafa wannan ƙungiya. Akwai janyo hankali ga shugabanni na ƙananan hukumomi zuwa jiha, duba da irin ƙoƙarin da malaman sa kai suke.
Yi to yanayi idan ya taso irin wannan, a ringa duba da yanayin abin da suke yi da ƙoƙarin yi wa malaman sa kai ƙwara musu ƙwarin gwiwa don ganin an ƙara samun wasu mafita dangane da harkar gudanarwa na koyarwa da ake yi da ɗalibai na wannan ƙaramar hukuma tamu da kuma jiha baki ɗaya. Muna son mu cimma dukkanin wani rawa da gwamnatin jiha da local government da za ta yi, a ringa duba da su kansu malamai na 'yan voluntary, dan motsin su shine motsin dukkanin wani harkar gudanarwa da ake koyarwa a makarantu.
Ita ma jagoran matan ƙungiyar Jamila Ali Ma'azu da ta kwashe shekaru masu yawa tana aikin koyarwar na sa kai ta shaida wa Suda cewa ba fa iya koyarwa suke yi ba, har ma da matsalolin ɗalibai mata ba su bari ba, suna ba da kulawa ta musamman a kai. Da haka suke roƙo da su ma a tuna da su a kuma waiwaye su wajen ba su aikin da za su taimaki kansu, tunda dai sun daɗe suna yi ba tare da ana ba su ko sisi ba.
Ina barowa gidana tun 11 na safe, ba zan koma ba sai ƙarfe 4. Sannan wannan makaranta ta 'ya'ya mata ce kawai. A makarantar nan ba nani, zan shiga in koyar a class. Wani lokacin ina cikin koyarwa yarinya matsala za ta same ta, ni za a kira. Rashin lafiya haka zan yanke in tafi in kai ta gida. Idan kuma abin da ya shafi aljanu ne, alhamdulillahi, gwargwadon iko da abin da Allah ya hore mana za mu yi musu.
Kuma ana samu sai su tafi an yi addu'a?
Wala alhamdulillah, in dai an yin.
Kin kai shekara nawa kina wannan aiki?
E, tabbas na kai shekara 13 ina wannan aiki.
Me kike ganin ya jawo in kun nemi aikin ba kwa samu?
To gaskiya ni abin da nake gani, in mun nemi aikin, ƙwarya ce ake ajiye ta ba a gurbin da ta kamata ba.
To ko da muka tuntuɓi kansilan ilimi na ƙaramar hukumar ta wayar salula, Suwidi Ibrahim, cewa yanzu haka sun himmatu wajen sanin adadin masu aikin koyarwar na sa kai ganin yadda za su taimaka musu idan dai buƙatar taimakon ta taso.
Mu sauƙaƙa kanmu mun dama ta samu ta ɗaukar aiki, mu fara kallon su fiye da kowa, tunda su yanzu sun fito ba wanda yake ba su ko sisi, suna taimakawa wannan karatun ilimin yara. Damar in ta samu ya zama su za a fara kalla kafin wani. Yawanci abin da yawa aikin nasu wanda ya ba su aikin mu muna ta jiran su da yawa mutane da kowace mazaɓa, sai ga a mazaɓa ɗaya ma an samu mutum 50, mutum 100 ma.
To Suda bai fa tsaya a nan ba, sai da ya gangara zuwa ga sakataren ilimin yankin Idris Ibrahim Indabu, wanda ya ce ai har shugaban karamar hukumar ta Wudil ya san da roƙon nasu kuma za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun yi wani abu akan batun.
Mun daɗe muna yaba musu sosai domin suna aiki kuma muna sanar da su. Saboda haka ciyaman ma ya sa a yi list su, idan dama ta samu ta insha Allah kamar replacement ko kuma ɗaukar wani aiki ya taso, insha Allah za a shigar da su ciki. Kawai dai abin da muke wannan ɗinsu shine su zama cewa kowa dai yana da result ɗinsa na NCE, in kuma digiri yayo shikenan. Zama da cewa dai yana da komai nasa a hannu, daga abin ya taso kawai sai a kira sunansu insha Allah, wanda yake da rabo ya samu in Allah ya yarda.
To sha Allah za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari, fatan dai shine Allah ya fitar da a'i daga rogo.
Ya zur jalali wal ikram. Amin. Ya Ubangiji. Amin. Mun zo gare ka. Amin. Da bukatunmu. Amin. Da wanda za su zalunce mu. Allah ka hana su. Allah ka mai da ka kiyaye Ka'aba. Daga ashabul fili. Allah ka kiyaye mana gonakinmu.
Addu'o'i kenan da wasu daga cikin al'ummar ƙauyen Fancankwari Kogar Kaza a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, musamman manoma waɗanda suka kwashe kusan yini guda suna yi domin neman taimakon Allah subhanahu wata'ala kan zargin ƙwace musu gurin da suke neman abinci, bayan kuma gada suka yi tun iyaye da kakanni. Ɗaruruwan mutanen dai sun yi wa babban masallacin yankin Tsinke tun da safe har kuma suka yammata suna gudanar da waɗannan addu'o'i, har ma kuma suka yi roƙo ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai martaba sarkin Kano, kasancewar suna zargin wani dagaci daga ƙaramar hukumar Bunkure da zama kanwa uwar gami wajen yi musu ƙwacen. Sun ƙara da cewa wuraren sun haura guda 3,000 kuma bisa ƙa'ida a yankin Dawakin Kudu suke ba a Bunkure ba, amma da mamakin su ake son a yi musu wakaci waƙa tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda kake kallon zai cece ka makaho ne, kuma sai ka je gurinsa. Shi wannan dagaci, mutanen Dawakin Kudu mahukuntansu ba sa kula da hakkin ƙasarsu. Ƙasar nan ta ƙaidaji gaba ɗaya ta Dawakin Kudu ce. Kakanninmu da mu kan muna da wayo, mu muka sa ƙaidajin gaba ɗaya. Abin mamaki, guraren da aka haifi iyayenmu a jikin ƙaidaji yake. Jejin da za su zo su je loka gama ɗin Dawakin Kudu ta karɓa, ba su taɓa zuwa sun karɓa ba. Duk gurin da yake karɓe jama'a bai taɓa zuwa ko babanmu ba, sai a wannan shekara ta banan nan.
Mahukuntan da muke takama da su, shugabannin na mulki, su ne gun da muke cin abinci, suka je za su karɓe mana shi. Mu kuma ba za mu iya ja da hukuma ba, kuma ba ma ɗaukar doka a hannu. Hayin kogi ne wanda yake tun yawanci duk a ci aka haife mu. A karamar hukumar Dawakin Kudu yake, shine Bunkure ta karɓe nan, muka je muka Nuna shugabannin na karamar hukumar Dawakin Kudu domin su taimake mu su karɓo mana wannan guri. To sai kuma shi dagacin sai ya zo ya samu su yan kwamitin ƙasa na nan karamar hukumar Dawakin Kudu, sai ya je ce su su yi haƙuri, zai yanka musu wasu gurare. Shine in yanka musu block huɗu a cikin gonakanmu na karamar hukumar Dawakin Kudu. Me yakon su kwato mana haƙƙin mu, kuma su aka musu alheri da gonakin namu, kuma gonakin nan sama da shekara 500 suke, kufai kufai ne na mutane.
Sai dai mun tuntuɓi dagacin da ake zargi ta wayar salula, amma ya musanta dukkan zarge-zargen da ake masa. Yanzu kuma sai fanninmu na halittar jikin bil'adama tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai duba ne akan yadda farin cikin ido ke da alaƙa da lafiyar jikin bil'adama tare da ƙwararren likitan idanun nan, Dr. Usman Abubakar Mijin Yawa, da ke aiki a asibitin ƙwararru na Muhammad Abdullahi Wasai, wato asibitin Nasarawa.
Akwai abubuwan da suke da yawa a tare da shi. Wani lokacin za ga akwai zagan shi fari ya yi kama da kamar furfura. Akwai ciwuka da yawa da suke taɓa shi da kuma yanayin yadda yake aiki based on abin da jikin mutum yake. Idan mutum yana ciwon suga, bai ma fiye aiki yadda ya kamata ba, ba wai baya aiki ba, yana yi, amma yakan ɗan yi slow. Ana samun ɗan jinkiri gurin buɗewa da rufewa. Shine abin da kake gani yawanci mutane suke cewa idan ina cikin haske, yanzu ina shiga cikin ɗakin duhu ba zan gani ba, kuma ina cikin duhu daga na fito haske, hasken fitila ko hasken rana, sai na ɗau ɗan seconds, lokaci kaɗan kafin idon ya adapting ya dawo daidai ya adjusting, saboda akwai canje-canje da suke faruwa tsakanin haske da duhu da kuma yanayin yadda mutum yake idon yake jujjuya, ya buɗewa da rufewa da kuma wani canjin zaibar. To shi za to wannan ne wannan window din shi yake janyo, ta nan ake samun wannan matsala. Ta nan wani lokacin zaka ji mutum ya ce yana ganin bibiyu in akwai rami a cikinsa ko kuma ko wani abu ana aiki akan sa ko wasu abubuwa.
To sai kuma wani makon za ku sake jin mu da wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
To duka-duka a nan za mu gargare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, sai kuma Muzammil Ibrahim Yakasai da ke zaman jagora, Tijjani Adamu ne ya sanya min idanu, Aminu Ahmad Abbas ya sarrafa na'ura ya kuma sada da ku, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.